الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma ba'd, ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan rana mai albarka ta Juma'a, wadda ita ce 27 ga watan Zulqa'ada a ƙirgar Sultan a shekara ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 na shekara ta 2026 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, tana tattaunawa da dangane da darare guda 10 da ke gabanmu nan gaba da 'yan kwanaki da ba su wuce uku ba, menene falalansu da kuma yaya mutum zai yi domin ya ci gajiyansu, ya samu riba na lada da ɗaukaka da kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikinsu. Dukan yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya yi baiwa ta musamman ga al'ummar musulmi da lokuta waɗanda yake ko kuma ranaku maɗaukaka masu muhimmanci da kuma lokuta na ɗa'a domin ya ɗaukaka darajar mu a nan duniya da lahira. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajar mu, Allah maɗaukin sarki kuma ya yafe mana kurakurai. To, daga cikin irin waɗannan ranaku masu falala maɗaukaka akwai ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, wanda yake tsakaninmu da shi a yanzu za ka iya cewa kwana 3 ne ko kuma abin da ya kama da haka. Insha Allah mun shiga cikin waɗannan kwanaki masu muhimmanci, wanda waɗannan kwanakin su ne kwanakin da suka fi kowane kwanaki na muhimmanci a duniya ga baki ɗaya. Babu wasu kwanaki da suka kai daraja da muhimmanci da ɗaukakansu ba a duniya ga baki ɗaya. Sa'an nan su ne cikin waɗannan kwanaki ake gabatar da farillancin aikin haji a ƙasa mai tsarki. Saboda haka, ya ku musulmi, ku yi tanadi da ɗamara, ɗamara ta gaske domin samun fa'idodi a cikin waɗannan kwanaki, domin ni'ima ce mai girma da Allah maɗaukin sarki ya yi ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kyauta mai yawa. Ya ku musulmi, daga cikin abin da ke nuna falalar waɗannan daruruwa ko kuma waɗannan kwanaki, faɗar Allah maɗaukin sarki da ya yi ta musamman dangane da su, da ya yi rantsuwa ya ce yana rantsuwa da alfijiri, sa'annan yana rantsuwa da darare guda 10. Ibn Kathir, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirinsa wanda ya samo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce abinda Allah ke nufi da alfijir da ya rantsuwa da shi a cikin wannan aya ta farko shine alfijir na ranar yanka, ma'ana na ranar Idi kenan, wadda ake ce ma yawmun nahar. Sa'annan domin wato wannan alfijir shine cikamakin kwanaki 10, wato shine ƙarshen waɗannan kwanaki 10 waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantsuwa da su. Allayalil ashar kuma, darare guda 10 kuwa, su ne dararen farkon watan Zulhijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da falala da matsayin da ɗaukakar waɗannan kwanaki da ke gabanmu nan kaɗan, ya ce babu wasu ranaku wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa ga Allah maɗaukin sarki a cikinsu fiye da waɗannan kwanaki 10 ko kuma darare 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, har jihadi akan hanyar Allah bai kai darajansu ba da falalansu? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da jihadi bai kai falalansu ba, sai dai ga mutumin da ya fita zuwa jihadi shi da kansa da duk abin da ya mallaka, sa'an nan bai dawo da komai ba, gaba ɗaya da shi da su ɗin kowa babu, shi ya shahada kuma dukiyar ta halaka a wajen jihadi. Shi ne kaɗai zai samu lada kamar wanda ya yi aiki na ƙwarai a cikin irin waɗannan kwanaki. Wani babban malami na wannan zamani, a Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, yake cewa ya kamata ga kowane musulmi ya yi gaugawan cin gajiya da samun ribar waɗannan kwanaki guda 10 da dararensu na farkon watan Zulhijja ta hanyar ayyuka na ƙwarai da raya da lokuta da ayyuka na ibada da ɗa'a da kuma neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai dai ya ce akwai abun mamaki, za mu ga cewa muna da walwala da tanadi da ɗamara da karsashi a abin nan da ƙoƙari da ijtihadi na wajen aiki na ɗa'a a cikin watan Ramadan, amma a lokacin waɗannan kwanaki sai mu yi wasa, sai mu yi raganci ta yadda yake ba za mu sai kaga cewa ma sun wuce, mutum ma bai sani ba. Ya ce duk da yake waɗannan kwanakin sun fi daraja fiye da kwanakin watan Ramadan. Wannan ke nuna ma irin tsananin muhimmancin waɗannan kwanaki. Idan ana magana akan yini, To babu yinin da ya kai su, ko yinin Ramadan bai kai su ba. Amma idan ana nufin ana magana akan darare, to darare 10 na ƙarshen Ramadan sun fi darare 10 na farkon watan Zulhijja. To duka wannan yake nuna maka cewa lokaci ne da ya kamata a ce mutum ya masa ɗamara kafin shigowansa, domin ya ci riba gagaruma a cikin lokacin. Allah ya sa mu dace. Ya ku musulmai, duk wanda yake son ya ci ribar waɗannan kwanaki, to na farko dole ne ya kiyaye akan abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya farlanta masa, domin ba a maganan komai ma cikin ibada sai farilla ta yi kyau. In ya zama cewa sallah ba ta yi kyau ba, ba zakka, ba azumi, ba wane ne kaza, to ai duk abin da mutum yayi na nafila kuma akwai matsala a cikinsa. Saboda haka farkon abin da mutum zai yi ya burge Allah maɗaukin sarki kuma ya ci gajiyar waɗannan lokuta shine ya tabbatar da cewa ya tsara ayyukan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na farilla. Abu Huraira ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma daga abin da ya ruwaito daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana hadisul qudusi, Allah maɗaukin sarki ya ce babu abin da bawa na zai yi ya kusance ni da shi wanda ya fi ya aikata abin da na farlanta a kansa. Ma'ana shine farko tukunna a sami sallanka daidai, a sami azuminka daidai, a sami zakkanka daidai, a sami ajinka daidai, sa'an nan sauran ayyuka na nafila sai su biyo baya, sa'an nan kuma ka ci riban su ma. Sa'an nan daga cikin abin da bawa zai yi domin ya ci riba waɗannan kwanaki shine ya yawaita ayyuka na nafila, ayyuka na nafila wanda ya shafi sallah, kamar sallar shuruq, ma'ana kayi sallan asuba ka zauna har rana ta fito, kai sallah raka'a biyu, tana da falala mai yawa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar mutum yayi umra cikakkiya. Sa'an nan da arrawatib, nafiloli da ake yi kafin sallar farilla da bayan sallar farilla, da kuma qiyamul layl wanda mutum zai tashi da dare baya wanda ma ya sani yayi salloli gwargwadon abin da ya samu, da raka'o'i da mutum zai yi idan yayi alwala suna da falala. Duk lokacin da kai alwala ka tabbatar da cewa kayi akalla kayi raka'a biyu, kamar yadda Bilal radiyallahu anhu ya kasance yana yi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji sawun tafiyar ka a cikin aljanna. Ya ce me kake yi wanda kake jin ya gadan maka da wannan? Ya ce shi bai iya tuna cewa ya yi wani abu wanda zai samu wannan, face cewa duk lokacin da ya yi alwala, ko dare ne ko rana, to sai ya yi sallan nafila da wannan alwala. Allah ya samu dace. To ya kamata mu dage da ire-iren waɗannan. A Thauban wanda yake bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito ya ce na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mani wani aiki wanda Allah zai shigar da ni aljanna ta hanyar wannan aikin, ko kuma ya gaya mani aikin da Allah madaukin sarki ya fi so. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na hore ka da yawaita sujada ga Allah madaukin sarki, ma'ana ka yawaita sallah, domin duk sujada da kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala to sai Allah ya ɗaukaka darajanka. Sa'an nan sai Allah madaukin sarki ya yafe maka wanda daga cikin zunubanka. Saboda haka a dage da sujada. Sa'an nan Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami shi ma ya ruwaito yake cewa na kasance ina kwana a gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙofar gida yake nan yake, domin yana jira ya ga wani abun da manzo sallallahu alaihi wasallam yake buƙata domin ya gabatar masa, ya aikata masa, domin ya biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam buƙata. To shikenan ya ce a lokacin ina kwana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na zo masa da ruwan alwalansa da wasu bukatunsa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mani to tambaya, roƙi abin da kake so. Ikon Allah, sahabbai sun ji daɗi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya roƙi abin da yake so duniya ga baki ɗaya. Shi kuma sai ya ce me? Ya manzon Allah, ina roƙon in kasance ɗan rakiyar ka a gidan aljanna. Allahu akbar, bai tambaye dala ba. Yanzu da wani zai tambaye ka me kake so, in ka fara nuna filayen Abuja da na Maitama da daloli na Najeriya gaba ɗaya duk a tara a baka, ko da matsala za ta faru bayan an baka ɗin, kai ba abin da ya shafe ka. Allah ya sauka. Ya ce shi abin da yake so ya zama ɗan rakiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, banda wannan akwai wani abu? Sai Sauban ya ce a'a, ba komai, wannan shine kaɗai buƙata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka taimaka mani wajen neman tabbatar wannan buƙatar taka ta hanyar yawaita sujada, yawaita ayyuka, salloli da rana da dare, kai ta salloli ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka samu wannan kusancin da kuma ka raka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gidan aljanna. Ya ku musulmi, yana daga cikin ayyukan da ake so a aikata a cikin waɗannan kwanaki shine azumin 1 Zuwa 9 na watan Zulhijja, wanda wannan shine ra'ayin mafi rinjayen malamai akan domin azumi yana daga cikin ayyuka na ƙwarai wanda Allah maɗaukin sarki yake so a cikin shi wannan wata. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hunaida bin Khalid ya rawaito daga wasu matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin 9, 1 zuwa 9 na Zulhijja, yana azumin Ashura, kuma yana azumi uku a kowane wata. Don haka kuma daga cikin waɗannan kwanaki masu alfarma akwai ranar Arafa, wadda yake ita ce 9 ga wata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin ta wanda yayi, Allah zai kankare masa zunubai na shekara 2, shekaran da ta gabata da shekara kuma shekarar da ta gabata da shekara mai zuwa. Ya ku musulmai, duk wanda ke son ya samu falalan waɗannan kwanaki, to ya yawaita ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala, zikiri a cikin waɗannan kwanaki, wanda ya shafi karatun Alkur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tasbihi da kabbarori da tahmidi da istighfari da tuba da dai sauran azkar waɗanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a Ahzab aya ta 41, yake cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah maɗaukin sarki ambato mai yawa. Sa'an nan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki waɗanda yake suka fi girma da kuma soyuwa ga ayyukan alkhairi a cikinsu fiye da waɗannan kwanuka guda 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda haka sai ya ce ku yawaita a cikinsu, ku yawaita tahlil, ma'ana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Ku yawaita takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku yawaita tahmid, ma'ana alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ku musulmi, yana daga cikin waɗannan abubuwan da mutum zai yi ya ci riba waɗannan kwanuka, ya ƙanƙan da kansa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya yawaita addu'a na neman alkhairin duniyar nan da na lahira. Ku yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yi ma kayunan ku addu'a da iyayenku da iyalai da al'ummar musulmi baki ɗaya, domin samun alkhairin duniya da lahira da kuma kariya daga dukkan sharurruka. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar da bawa mutum musulmi ya yi ma ɗan uwansa, alhali ɗan uwan bai sani ba, kana ta addu'a, Allah kai ma wani kaza, Allah ka yayi ma wani kaza, Allah kai mai kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addu'an karɓaɓɓiya ce take. Allah maɗaukin sarki yana tsaye da wani mala'ika daidai kanka a lokacin da kake wannan abun nan, wannan addu'a. Kana ƙarewa mala'ikan zai ce amin, kai ma kana da kwatankwacin abin da ka roƙa masa. Saboda haka idan kana neman wato gajeren hanya na Allah ya karɓi addu'anka, to kai ma wani addu'a alhali bai sani ba, musamman addu'a kuma ta alkhairi. Ya ku musulmi, yana daga cikin wato hanyoyin da za a samu falalan waɗannan kwanaki, taimaka ma mabukata, talakawa da fakirai ta hanyar ciyarwa da sadaka da biyan basussukansu, ko kuma yafe ma wanda kake bi bashi, da kuma gayar da marar lafiya da sauran ayyuka dai ire-iren waɗannan. A hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya daga kafa ga wanda yake yana cikin kunci, ka bashi bashi, an ce ƙarshen wata, ƙarshen wata yayi, abu ya zo ya cike, abu ya zo ya yi matsala, to ba cewa za ka yi ka kai shi kotu ba, ko kuma ka kira mai 'yan sanda ba, ka ɗaga mai kafa, ka ƙara mai lokaci. To wanda ya yi wannan ya yi aiki na ƙwarai. Ko kuma sai kai aikin ma da ya fi wannan, sai ka yafe mashi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan, to sai Allah maɗaukin sarki ya sanya shi a cikin inuwansa ranar tashin alkiyama. Ya ku musulmi, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata na ciyarwa, cewa duk wani mai rai wanda mutum ya ba abinci ko ya bashi abin sha, to akwai lada a cikinsa. Sa'an nan dangane da gaida marar lafiya, ya ce idan musulmi ya je gaida marar lafiya, zai kasance akan hanya alkhairi ta aljanna har sai ya koma gidansa. Yana daga cikin waɗannan hanyoyi na samun lada da ɗaukaka daga Allah maɗaukin sarki, a matsayinka na jagora ko shugaban iyalanka ko shugaban wani yanki daga cikin yanki da Allah maɗaukin sarki ya baka, tun daga unguwa har zuwa shugaban ƙasa, mutum ya sauke nauyi da amanar da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga baki ɗayan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi dangane da abin da aka bashi kiwo. Ya ce shugaba makiyayi ne, kuma sa'an nan sai an tambaye shi dangane da abin da Allah ya bashi kiwo na daga bayan Allah maɗaukin sarki. Ya ku bayan Allah, babu wani musulmi wanda zai ce bai da ikon yin wani aiki da zai samu kusanci ga Allah a cikin waɗannan kwanaki. Kowa Allah ya buɗa masa kafa da hanyoyi masu yawa wanda zai samu lada, ya samu kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kai, ko da baka da kokobo, kana iya murmushi, ko ba haka ba? Kana iya murmushi, ka haɗu dan uwanka, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum," kana ta fara'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki ne na sadaka, balle kuma ka yi shi cikin waɗannan kwanakin. Kana iya faɗan kalma kyakkyawa, shi ma aiki ne na sadaka, balle kuma ka yi su cikin waɗannan kwanakin. Kana iya yi sallama, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Har wani an yi wani ciyaman ana ce mashi wai shi Alhaji Lawan assalamu alaikum. Ina jin koyi saboda yawan sallaman ne ko wani abu mai kama da haka. Kai taiwa mutane sallama, kai ta samun lada. Kaga baka da buƙata ko baka da kokobo, ka samu wannan ladan. Sa'annan sadar da zumunci, ko da ta hanyar buga waya ne, "Mama, ya kuke?" ko kuma "Antiya kuke, wane ne?" ko kuma ta hanyar text ko WhatsApp ko wane ne. Kai tabbatar da cewa wanda ka daɗe baka sadar da shi ba a matsayinsa na ɗan uwanka, duk ka gaishe su, ka aika musu da sako. In akwai kuɗi to ya fi kyau ma, abin zai fi daɗi. Ga kuɗi, ga gaisuwa, ga wane ne, sai ka ga abubuwa, zumunci ya riga ya zo ya ɗinke. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku kaskantar, kada ku rena duk wani aiki na alkhairi. Ko da kuwa ka haɗu da ɗan uwanka kana fara'a, kana murna, to balle kuma ka yi cikin irin waɗannan kwanakin. Sa'an nan ya ku musulmai, mu yi taka tsantsan, mu yi hankali da tarko na shaidan wanda ya lashi takobin sai ya ɓata lokacin musulmi, sai mutum ya rasa ayyuka na alkhairi a lokacin da ake buƙatan ya yi su. Mu yi hankali da shagaltuwa da abubuwan da ake ce ma social media ɗin nan, wanda mutum ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita, kafin ya ankara lokacin gaba ɗaya ya lalata shi a iska. To mai hankali da wannan, musamman a cikin waɗannan kwanakin da sauran lokutan rayuwarmu. Sa'an nan mu yi amfani da lokacin, lokaci ne na musamman, domin mu sani cewa dama ce wanda idan ta kuce to ba za ta maimaitu ba sai kuma sau ɗaya a shekara. Kuma ba ka da tabbas cewa mutum ma zai kai waɗannan kwana ukun da ke gaba ko ba zai kai ba, balle kuma shekara ta gaba. Saboda haka nan mu yi amfani da wannan lokaci wajen yin addu'a ma kawunan mu da al'ummar musulmi da wannan ƙasa tamu mai albarka, ta hanyar samun aminci da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da kariya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana.